To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a masu sauraron mu yau da kullum, muna muku barka da warhaka a cikin wanga gida mai albarka, Glabex TV. Sunana Muzammilu Masaud. In yau ne farkon shigowanka cikin wanga gida mai albarka, Glabex TV, ina so ka subscribe mai kuma ka share min, sannan za ka shiga cikin comment section nan ka rubuto mana commentin ka kan maudu'in nan da muka yi. In mun yi a daidai, falillahi alhamd, in kuma mun yi kuskure ne, wannan commentin kan nan shine abin da zai falkar da mu ya so mu gyara kuskure din namu. Ina jin shugaban kasan Burkina Ibrahim Traore yana trending ƙwarai da gaske. Yana trending ƙwarai da gaske. Me ke bari, me yasa yake trending? Akwai wani zatuttukan da ya yi da bidiyon ya zo out. Na farko, shugaban kasan Saudiya Muhammad bin Salman ya nemi da ya mai wani kyauta na me, na gina masallatayya a cikin kasan Burkina, ya yi niyan ya gina. Ibrahim Traore ya ce a'a, bai son wannan masallatayya. Kuma mun san Ibrahim Traore musulmi ne. To ya za a ce musulmi za a zo a gina maka masallatayya daidai 200, 200, shi ka ce ba ka so? Sannan kuma akwai ɗaliban da suka je koyon karatu daga Saudi Arabia. Ya ce musu ba, in dai za ku sauran neman koyon karatu zalla ne, ba za ku koyi aiki ba, ba za ku koyi technologies ba, za ku koyi waɗansu ayyuka da zai bari gari ya ci gaba, Burkina ya ta ci gaba ba. In dai zallan karatu za ku je ku koyi, he, ku bari ka ku tako ma cikin kasan Burkina, ba mu needing ku, ba mu son ku cikin kasan Burkina. To akan wanga zance da Ibrahim Traore, shugaban kasan Burkina, ya yi, ina jin zattuttuka da dama ya fito a bayan wannan zance da ya yi. Ina jin maluma da dama su yi magana a kai, kamar ya zai ce in dai yaran nan zallan ilimin Arabic za su je su koyi, za su je su koyi karatu, su ma su koyar, in dai wannan suka je da niyan wannan suka je Saudi Arabia nan, to shi dai su saura wurin, kar su komo, ba su needing su, don saboda suna da kwararrun malumma da za su iya su karantar da suke karantarwa ba ce sa ba su need wannan yara. In dai ka yi kanka za ka je ka koyi zallan karatu ne ba tare da ka koyi wani aiki ba, babana, saura wurin nan, kaka komo. To akan haka ne zattutuka da dama yanzu ai mutane ke maganganu a kai. To mu kuma kun san dai kamar yadda muka saba, ba mu tashi mu gaya zatuttukan da ba mu da kwakwaran hujjoji, mu zo mu tashi mu haje kamara wai don muna da kamara ko don muna da lokaci ko kuma a'a don mu samu followers, a'a. Shi yasa kamin mu aje kamara mu ce za mu kawo muku wani updating ko kuma wani maudu'i, sai mun samu kwakwaran hujjoji wanda da ni da kai za mu sunci karatu ciki. Wai bakin mai waƙa ya fi daɗin ji. Bari sa wannan bidiyon nan da yake faɗi ma yaran makaranta, ko in ce yaran Burkinan da suka je koyon karatu daga Saudi Arabia. So ya ce musu a'a, in dai zallan karatu ne, a'a, ku saura wurin, ku saura wurin, ka ku tako ma cikin Burkina. Amma in dai za ku je baya ga karatu ku koyi ayyukan hannu, to wannan muna maraba da zuwanku. Bari sa wannan bidiyo.
Burkina Faso's President Ibrahim Traore says citizens of Burkina Faso who traveled to Saudi Arabia just to study extremism should not think of returning home because the country won't contain them. Speaking in a recent address, Traore revealed that his government is auditing Burkinabe students studying abroad. According to him, out of about 1,000 students currently in Saudi Arabia, more than 800 reportedly left the country without the government's knowledge. Traore argued that instead of gaining technical skills and modern knowledge that could help develop Burkina Faso, many of these students are being exposed to extremist ideologies.
He insisted that Burkina Faso already has qualified imams, pastors, and traditional leaders who can teach religion responsibly, adding that the country has no need to import teachings that could fuel extremism. Traore then questioned where those extremist beliefs would even be enforced, saying they have no place in Burkina Faso. He warned that students who refuse to return home could face the loss of their Burkinabe citizenship. The remarks have sparked debate both online and in the country, with supporters praising his hardline stance on national security, while critics are accusing him of dictating for citizens.
To, an na jin kun ji maganan da shugaban kasan Burkina ya yi ga ɗaliban da suka je Saudiya neman ilimin karatu don su kuma su zo su koyar. Ya ce, har dai matukan wannan ilimi kuke cewa za ku je ku koyo, mutane daidai 1000, kuma 1000 na out of 1000 na 800 man da suka fita garin nan ma da suka fita Burkina, gwamnati ma bai san da zama ba. Ya ce, hey, za ku je ku koyi karatu don ku zo ku karantar ne, to a ka ku kuskura ku ce za ku komo cikin kasan Burkina, don Burkina ba za su amshe ku ba, saboda wanda kuka je ku koyi abin da kuka je ku yi nan already muna da su, muna da manyan malumma, muna da manyan pastors da wanda suke karantarwa kuma ana understand, kuma ko an ce ana fahimta. Sai yasa in kuka yi kanku za ku je ku karanta, in dai wannan ka je yi ne, a baba na kaka komo. Amma in dai zaka koyo, instead of ka je ka waste ma kanka time nan, ka je ka koyi aiki knowledge, ka koyi aikin technology da waɗansu ababe, shi ya kamata ka je ka koyi, ya so ka zo ka bar gari ya ci gaba. Amma ba zallan ka ce za ka je ka koyi ilimi ka zo ka ce kai ma za ka karantar shi, which means za ta tara waɗansu akidodi da mutum ma bai da fahimta. To akan wanga magana ina jin maluma da dama sun yi zantuttuka a kai. Na daga cikin wannan maluma akwai wani babban malamin ahli sunna wal jama'a daga Kumashi, ya sunan shi, Sheikh Lamin kenan. Shi kadai nake so ma, don wannan malami na ne sosai. Ina son batun wannan malami don karantarwan shi yana min kyau ƙwarai, ina jin daɗin karantarwan shi. To shi kuma ya yi zance kan wannan magana da shugaban kasan Burkina ya yi, His Excellency Ibrahim Traore ya yi. Bari mu ji wannan video na Sheikh Lamin.
Captain Ibrahim Traore, wannan magana ya husatar da musulmai, kuma shi musulmi ne, cewa yaran da suka je karatu su saura wurin ka su zo, ko suka zo in ba da technology ba bai buƙatar su a cikin kasansa. Shi da kansa wani technology ya ba garin? Ba da bindiga ya zo ba? Bindigan da yake halba yake hannunsa na wane ne? Kayan da yake sawa zuwa ke yi? Malaman da suka zo suka gina makarantu, yau yara suka yi karatu sun kare, ana SS, wasu na universities, wasu sun kare sun zama scientists, wasu sun zama lecturers, wasu sun zama politicians. Wayan ga malumman ga ba su yi komai ba. Shi yasa bayan Allah, mu ma mu gane iya maganan mu. In ana bukatan ka, in an sa ido ana neman ka, ka gane iya maganan ka. Hankali ya tashi sosai, suna ga ana musabaka yana kan Alkurani, yana kan abin da social media, suna gan ko mai za a yi social media ka buɗe kullum batun musulunci musulunci. Wannan abin nan in kai ba musulmi ba ne kake sanin wannan, amma kai musulmi ne baka sanin abin nan na da zafi. Shi yasa Allah ya muna kariya. Ya ku bai Allah, yaquluna fil islam zulman bi annahu yasuddu zawaihi an tariqi taqaddumi, hal al ilmu fil islam illa faridatun, wa hal ummatun sadat bighayri ta'allumi, laqad ayqadha al islam lil majd wal ula basaira aqwamin anil majd nuwami. In ka je Andalus da can kenan, yanzu Spain, sun gaya ma scientists duniya asali Larabawa ne, musulmai ne. Mathematics da aka samu duniya ake amfani da shi musulmai ne. Ilimin doctoring da aka samu na jinya ana operation musulmi ne. Wanda ya fara attempt kawo fikira na yin plane, plane ya tuma, Abbas bin Firnas, musulmi ne. Yare ba matsala ba ce. Musulunci bai da Aibi, na'ibu zamanana wal aibu fina, wa ma li zamanina aibun siwana. Shi yasa in an samu wani matsala, ba addini za a ba ba. In yawan Boko Haram sun ƙwace garinka kana yaki da su, ba musulunci za ka ba wannan laifi ba. Duniya ka je ko ina, ko 'yan Kirista, 'yan ta'adda irin wannan, kowa na fama da su. Yau garin da ake gan sun waye sosai su ne America. Akwai state da kowane 5 minutes bindiga na tashi. Akwai state da kowane 5 minutes ka gan an yi sata, an yi fashi. Akwai state da kowane 5 minutes ka je an yi fyaɗe, an yi raping. Su wa ke magana game da raping, game da kashe-kashe? Ba su ba ne. Kira in suna amfani da democracy, she wannan cikin garin su je wannan, ai ba fikiran su kenan ba. Suna faman yaki da shi, amma ga abin da garin nan ake ciki. Saudiya da take gan aibinta don tana karantar da almajirai, ai baka hada Saudiya da kasan Burkina, Burkina da kasan Saudiya, baka hada su wurin ci gaba da arziki da wayewa. Shi yasa ba inda aka je za a ce an je an abin aibi bane, ya kamata a yaki wannan mutane.
Sheikh Lamin, Allah ya kiyaye ka. Ina jin ai kun ji maganan da wannan babban malaminmu na Ahli Sunna wal Jama'a daga Kumashi ya yi, Sheikh Lamin kenan, kan maganan shugaban kasan Burkina Ibrahim Traore. Bari buga wani bidiyon Ibrahim Traore da yake gwada ainihin dalilin da abin da ya sa yake ya deny wayannan yara kan yaran nan su zo garin nan in ba tare da sun koyi wani aikin technology ba, da kuma abin da ya sa ya reject, ko in ce ya ki shugaban kasan Saudiya Muhammad bin Salman ya ki ya zo ya gina wannan masallatayya. Bari mu buga wannan video, ya so daga baya sai mu gama duka, mu kuma mu gwada karamin hankalinmu akan wannan video nan duka da muka buga muku.
Is a creature of God. And if you think you are truly religious, you must love the other creatures of God. Because you did not give life to anyone. You cannot create a human being. It is God who created all of us. You do not have the ability to create a human being, and yet you want to kill someone just because they do not follow you in your life. Why? But ask yourself the right question. Are we cursed? But if you look at the history of Christianity, many people in Europe are Christians and all that. In 2026, do you hear about anyone wanting to kill his brother because of a disagreement from the West, because of religion? He doesn't love his brother, he wants to kill his brother. Have you heard that anywhere? Go to Saudi Arabia, which is the very cradle of Islam. Today in Saudi Arabia, do people fight? Do they want to kill each other because someone else isn't Muslim? But why is it that we as black people are so often ready to hate our own brothers and even ready to kill them just because we think it's serious? It is truly a tragic situation. Why are you ready to kill them when you are not even capable of giving life? And you know very well that God forbids you to kill. True Muslims, when a mosquito bites them, they don't even have the right to kill it. They have to catch it and cut off one of its wings. That's what it said. So stop that. Instead of filling your heads with this, yes, it is said you are fighting Islam. If that's it, if that's what your Islam is, then we will fight against it. This really isn't just about him at all. Religion centered on peace. But you extremists, you need to get a grip. If you don't get a grip, in any case, the fight has begun. That's what led to terrorism. It's extremism. Who says no, the other one, he must be killed. Because, because, because why? No, please take it easy, take it easy. Believe it or not, there are even some people out there just like that. Absolutely every single thing they might want to do, they say, "Oh no, that's only for the kafirs. That is strictly for the kafir." Now, Morel, since you were the one who made all of this up, what do you have to say about that? I'm saying it because it's true. We really left it on a cliffhanger. About what? About preaching. And it will continue. If people keep going, it will continue.
We will suspend them from preaching if someone just goes off randomly. And that's where I want to say again that I congratulate all those imams, brave, dignified, and patriotic, who continue to preach the good word and awaken people's consciences. We see many of them and we congratulate them, we encourage them. But the extremists, we will fight them. If you think you can live in the 7th century, then go. Find a bush, sit there and live. Because normally everything is
Maganan da shugaban kasan Burkina ya yi kan zatuttuka na batun ɗaliban da suka je kasan Saudiya wai don su koyi ilimi, su ma su zuwa su zo su karantar, don su ma su zo su karantar. To ya yi zatuttuka kai. To ina jin wanga video ga da ya yi, maluma suka yi magana kai. Ina jin na buga muku ma na malamin Ahli Sunna wal Jama'a, Sheikh Lamin kenan. Bari mu fara kan batun ɗalibai. In mu koma kan musulunci, annabawa da manzannai sun fi mu ilimi. Kai, bari mu fara kan fiyayyen halitta, shine shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ba wanda ya kai shi ilimi duniya duka. Ba wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimi duniya duka, wanda shi a Qur'ani ma hannun shi yake, wanda shi wahayi ke sauko mai direct. Amma manzon Allah hustler ne, manzon Allah na aiki. Annabawa duka ma'aikata ne. Shi yasa ba zallan ka je ka koyi ilimi shine wai kai ka za ka zo ka ce za ka karantar. Nai. Yau mu duba cikin zangonninmu, malumma nawa ke da aikin hannu? Malumma nawa, wasu sarakunan nawa suke da aikin hannu? Da sarakunan da malumma, su wa ke da aikin hannu? Rashin aikin hannun malumma da sarakai shi ya kawo muke da wahala, shi ya kawo ake zaluntan bayin Allah. Don malami yana da mata, yana da yara, mu tambaye kanmu, ina yake samun wannan kuɗi yake ciyar da matan shi, yake kai yaran shi makaranta, school? Kaga malami diyan shi na boarding, malami diyan shi na university. Kai nan ma da kake ba da fi sabilillah nan, kai wani bi ma baka da kuɗin da zaka ba, zaka kai diyanka wannan matsayin da malami ya kai. Ina malami ke samun wannan kuɗi? Ya kai munzilin yanzu, ya kai yanzu in dai ana son a yi nadin shugabanci, a samu wanda yake da aikin hannun shi. To wannan ne in ka ce min zango ya gyaru, zan iya yadda. Wannan ma bai da 100%. Don wani na nan ko da yana da aikin hannu ma, still na yana neman kari. Amma sai a samu wanda ke da aikin hannu kuma yake da tsoron Allah. To ire-iren wayannan ya kamata a ba shugabanci. Amma wasu sarakunanmu ba aiki, ana zamne gida. Wasu maluman ba aiki, ana zamne gida. Shi yasa a karya ake mamayewa. In kai makaryaci ne ko kai mayaudari ne ko kuma azzalumi, har dai matukan ka zo ka ba da kuɗi, shikenan, sai kai za mara ma baya. Ya so mai gaskiya sai a taushe shi. Shi yasa ya kai ba zallan ka duba, mu duba cikin zangonninmu nan, mutane da dama an zazzalunce su, kuma shagabannin nan da muka ba su wannan matsayi ko suke da wannan matsayin da za su taimaka, su suka zalunci wayannan bayin Allah. Wayansu tsananin zalunci yanzu ba ka duban su, ba ka sayan su kwabo saboda zaluncin da aka musu. Mu duba matattakinmu, zawarawa da suke gida. Ni kullum na maganan zawarawa, su ke ban tausayi. Kullum na maganan zawarawa, zawarawa ke ban tausayi. Wani ya yi saboda wani abu kankani ya rabu da matan shi, saboda abin da bai kai ya kawo ba ya rabu da matan shi, saboda ya san yana da kuɗi, ya je ya ba maluma ko wani abu, an me, an ba shi rashin gaskiya. Amma inda yau malumma kuna aiki, sarakai kuna aiki, kun tsaya kanku kuna aiki, kuna tsakaninku da Allah, tufafin nan da yake jikinku nan, tufafin taimakon bayin Allah ne, tufafin kare mutuncin addinin musulunci ne, amma ba tufafin zalunci ba ne. To amma mutane nawa ke yin wannan? Mutane malumma nawa ke gaskiya? Shi dai zalunci kawai. Mu zo kuma kan Wannan masallaci da ya ce, wai masallacin na shi bai need masallaci 200, suna da masallatayya, suna sallah ciki. In dai shugaban kasan Saudi Arabia yana so ya musu wani kyauta ne, in dai shugaban kasan Saudi Arabia Muhammad bin Salman kyauta na masallaci yake so ya mai, shi bai so, suna da masallatayya, amma abin da suke nema wurin shi ne kawai ya zo ya gina musu hospital, ya gina musu ma'aikata, sa'annan kuma ya gina musu abin ga, ya gina musu, me yake da suna, school. Abin da suke so, suke need wurin shi kenan. Wannan shugaban kwarai, ire-iren wayanga shugabanni muke son, muke alfahari da mu ma mu samu ire-iren su. Musulmi ne, ba wai ba musulmi ba ne, amma kaga malumma sun doki abin nan sun bai da shi wani bangare. Baban gaskiya yake faɗi. Mu yi ma junanmu gaskiya, mu gaya gaskiya tsakani da Allah. Mu gaya juna. Za ka je kana koyon wai kara, yanzu mu duba cikin zangonmu, masallatayya ya yi yawa. Ka fita kaman Aboabo, misali ka fita kaman Dagombala zuwa Number 2, kaga masallatayyan da zaka kidaya. Da da muka tashi da muke yara, in ya fita masallacin Juma'a, Central Mosque, in ya fita masallacin Juma'a, sai kuma masallacin Sheikh Tofik, ko kuma in ce masallacin Rex, wurin ake mi, ake sallar Juma'a. Wuri biyun nan kadai ake sallar Juma'a. Sai kuma masallacin Sabon Zango, Samadaniya, sai kuma wurin masallaci. Amma yanzu duba cikin abin ganga Aboabo kadai sallar Juma'a samu masallaci fudu ko biyar. Me yasa? Kowa na son shugabanci. Ya za yi ba mu wahala? Ya za yi ba mu wahala? Shi yasa ni dai maganan da shugaban kasan Burkina Ibrahim Traore ya yi, gaskiya yana da gaskiya sosai. Ya tsaya kan gaskiya. Shi musulmi ne, ya yi wuya ya take hakkin musulunci. Kaga maganan da yake faɗi, wai musulunci, me yasa mu muke kashe? In ka duba cikin, in ka je ka, ya sunan shi, in ka zo Europe ga mutane da dama 'yan Kristo ne, Christian ne, amma ba ka gani suna kashe junansu. Amma je Saudi Arabia, musulmi na kashe dan uwan shi musulmi. Me yasa? Wai don musulmi ne. Ku duba US, fadan Iran da US ga, ina yan Iran, US suka ajiye bases su? Sun ajiye shi Saudiya. Suna yaki, suna yakin yan Iran. Kai dan musulmi, Saudiya ku musulmai ne, kun san yan Iran kuma musulmai ne. Ya za ku bari wani ya zo ya ajiye bases, kayan yakin shi da zai je yana yakin musulmi dan uwanku? Eh? Saboda su an ce muna su yan Shi'a ne ko? Yan Shi'a na shi sa ba musulmai ba ne ko? Sai ka bari wani ya ajiye, wanda ba musulmi ba, ya ajiye kayan yakin shi, ya zo yana yakin dan uwanka musulmi. Kuma an ce al-muslim akhul muslim. Kan musulmi ma, addini ya gwada mana cewa ba musulmi bai yiwuwa, ba right ba ne kana ka kashe dan uwanka musulmi. Kai, wai ya shi ya kawo wai ko abin ganga, misali kwari, in kwari ma ya cije ka, in ma za ka mai wani abin ga, za ka kama ne ka cire kafan shi kawai. Haka musulunci ya ce, amma bai ce ka kashe kwari ma ba. Amma duba kwana-kwanan ga, duba ya kashin yaron ga da aka yi, Yusuf, Sabon Zango. Shi mu ta kashin juna, mu wai mu musulmai. Abin na da ban mamaki. To, ina jin dai ba za mu ja wani dogon surutu ba, wai ɔbɛnyansafoɔ yɛbu no bɛ, yɛnka n'asɛm. In mafadin magana wawa ne, majiyin shi ba wawa ba ne. In kuma kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. A nan nake son kawo ƙarshen wannan maudu'i. In yau ne farkon ka shigowa cikin wanga gida mai albarka, ina son ka subscribe min kuma ka share min, sannan za ka shiga cikin comment section nan, ka rubuto min comment ka kan maudu'in nan da muka yi. In mun yi a daidai, falillahil hamd. In kuma mun yi kuskure ne, wannan comment kan nan shine abin da zai falkar da mu, ya so mu zo mu gyara kuskure nan namu. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.